To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato fitattu masana ta fuskoki daban-daban domin tattaunawa da su akan abin da ya shafi siyasa, harkokin tattalin arziki, tsaro, noma da kiwo da makamantansu, harkokin mata da matasa. Duka shirin yana zantawa da su domin ilmantarwa da kuma faɗakar da ku masu kallon mu, wani lokaci har ma da nishaɗantar da ku. To a yau rana ce ta 5 ga watan Yuli na wannan shekara ta miladiya 2023, wacce ta dace da 17 ga watan Zulhijja na hijira 1144. Wannan shiri, kamar yadda aka sani, sunana Umar Muhammad Gombe wanda nake jan ragamasa. A yau, kamar yadda aka saba, mun karɓi bakuncin fitaccen mawaƙin siyasa wanda kuma ɗan siyasan nema a wato kacokam, Alhaji Haruna Aliyu Ningi, wanda za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi wato shugabancin ko kamun ludayin shugabancin Asiwaju, wato Jagaba, wanda ya kama mulki kimanin wata ɗaya ko da 'yan kwanaki kenan a Najeriya. Farko dai bari mu fara maka barka da shigowa, Alhaji Haruna Ningi.
To, masha Allah.
To madalla. Duk da kai dan adawa ne, idan aka ce za ka yi sharhi kan kamun ludayin shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wasu za su ce kila ba za ka yi adalci ba, amma dai mu kalli kamun ludayi. Na ga waɗansu na yaba irin yadda ba a yi zaton yadda ya fara da wasu manufofi kyawawa da makamantansu ba, amma dai bari mu ji ta ɓangaren kaɗin, an dace ko kuwa?
To, a'udhu billahi sami alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, wato ni dan jam'iyya ne, dan jam'iyyar PDP ne, amma kuma ƙasa ta tafi jam'iyyata. Wannan shine maganan gaskiya. A yadda Tinubu ya ɗauko tsarin tafi da mulkinsa, in dai zai ɗore a haka, to har ga Allah zai biyo wa musamman mu 'yan ada, zai ba mu kunya. Abin da ake so da mu a shugaba shine ya zama mai hukunci, wato decision, mai yanke hukunci akan al'amari kuma ba ja da baya. Abu na farko da ana rantsar da shi, ya ce ya janye wannan tallafi. A wato ba ƙaramin namijin ƙoƙari ba ne yin haka, saboda ai gwamnatin baya ta so ta yi, amma ta dinga bare-bare, ta dinga tsoro.
Shekara 8 ta kasa.
Madalla. Amma shi yana zuwa ran da aka rantsar da shi ya fito ya faɗi wannan, in ya so ya kuma koma gida, duk abin da za a yi, amma dai ya yanke wannan hukunci. To haka ake son shugaba ya zama mai yanke hukunci ne, ko da hukuncin ku zai bata wani rai, in ya so daga baya ya zo ya biyo mutumin haƙuri, amma dai a zama cewa ya yanke hukuncin bai canja ba. A wannan abun ni ba mutuminsa ba ne, amma wannan abun da ya yi ni kaina ya mun daɗi, ya
Wato ba tare da irin raɗe-raɗen da ake na cabals ko wazirai za su Mutum wani.
Yawa. Saboda abu ne da in ka tsaya kana neman shawarar wasu, to wanda zaka nemi shawarar tasu kowa zai kawo ransa ciki, sai ga an kasa yin abu. Amma in dai ka san cewa dama abun mummuna ne, in ka yanke hukunci akai zai kyau, kawai ka yanke, ko da wa'annan din da kake tunani zaka nemi shawarar tasu daga ba zai bata musu rai, ka dai yanke hukuncin.
To kafin mu tsunduma, tun da ka fara da wannan gabar, sai mu ce watakila ko idan jam'iyyar nan ta APC ta yi maka tayin koma, watakila wani zai ce ko Haruna Aliyu Ningi zai
Ba zan koma APC ba, saboda ita gwamnati tana buƙatan adawa. In ya zama cewa aka ce babu adawa kuma, to ai abin da ya samu matsasai jawa gwamnatin Buhari matsala kenan, ba ta samu adawa ba. Da haka ta dinga Yawa, kowa goyon bayan take, shi yasa ta dinga tafiya a cikin jeji ba mai shawo kanta.
Kowa goyon bayan.
So amma aka ce akwai adawa, balle da nake gani cewa ɗauko turba mai kyau, idan muka bar shi ba ma checkmating ɗinsa, wato ba masa adawa, muna gaya masa cewa ba haka ya faru ba, to zai iya karkacewa. Amma in akwai adawa, in muka ga zai karkace daga wa'annan abubuwa da ya ɗauko, to zai tunawa cewa eh, lallai ba haka ya faru ba. So mu muna nan, in yi mai kyau za mu faɗa, in yi kuskure za mu ja kunnensa kuma za masa adawa akai.
Amma babu batun komawa?
A babu batun koma, muna nan a PDP mu. Ai ba zai yi ai jam'iyya ai siyasa a koma duk abu na ba zai yi ba, sai da adawa.
To wasu na ganin cewa tunda watakila Rarara kamar ya riƙe wancan ɓangare shine ake ga kana tsoron Ka koma APC, wannan ra'ayin waɗansu ne.
Yani yaro ne. So bari ji tsoronsa ba, shi ma sani ya zaka mun haɗu sai dai ce mun ciyama. So kaga ni ba wannan bace magana ta ba. Lokacin da na koma ta ai yana ina bai hana ni komawa, na koma na shugabancin shugaban mawallafa na APC na gaba ɗaya na ƙasa. So kaga ba mutum wannan a wani yana nan wani a'a, kawai magana gaskiya ba ita shine ƙasar mu ita ce abin da muka sa a gaban mu. Duk abin da zai kamar ci gaba mu za mu yabe shi har ga Allah.
Yanzu ku kun yaba da janye tallafin?
Gaskiya mun yaba da janye tallafi, saboda wannan tallafin mu PDP muka kawo wannan tallafin, amma fitina ce muka kawo ta, domin Obasanjo lokacin kafin Obasanjo ba subsidy. Obasanjo shi haifar da subsidy a ƙasar nan, ya zo zama na fitina a ƙasar nan. So cire shi da aka yi wannan muna maraba da wannan al'amari.
To ya ka kalli yadda shi shugaba, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙiya amince da wani ɗan Najeriya da zai riƙe wannan ɓangaren man fetur, ya riƙe wannan minista har na tsawon shekara 8, amma aka gaza gyara hatta matatun man da akwai su kawai a farfado da su abin
Ya gado ya yi. Obasanjo ma ka yi.
Gadon matsala yayi?
Obasanjo ma ka yi. Obasanjo ma ka shi shine shugaban kasa, shine ministan mai. Su shi ma da sai dora a kai.
Kuma duk suka kasa farfado da.
Kuma duk suka kasa, duk suka kasa.
To mu kalli sauran matakan da ya riƙa ɗauka, musamman na tsige shi wannan gwamnan babban banki da kama shi shugaban hukumar EFCC, shi ma dai da sauke shi ɗin baki ɗaya. Waɗannan ɓangarori guda biyu da aka yi wanda har yanzu dai suna ƙarƙashin bincike da hukumar DSS take yi. Wannan ma ƙoƙari ne?
To dama gwamnatin APC a 2015 ta mana alkawarin yaƙi da
cin hanci da
cin hanci da rashawa da ta'annaki da dukiyar jama'a, amma kuma sai gashi abin kunya, shekara 8 ta wuce ba ma yaƙi ba, a wanda aka yaƙa ma aka kama su an sake su. So da haka wannan ta zo ta fara irin wani abu, to muna tunanin cewa in muka yi sa'a abin da muke tsammani a Buhari ya yi bai yi ba, wataƙila shi Tinubu sai mu ga yayi.
Yayi.
Kuma da mu abin da muke fata din kenan, a yi gyaran da aka ce za a yi, saboda da Buhari ya yi abin da ya kamata a shekara 8 ta wuce, to da Allah ya maka mu yan adawa da yanzu mun fara kama kama ina za mu koma. Wannan shi da gaskiyar magana.
Wannan ita hukuma ta EFCC ta yi ƙaurin suna, musamman shugabanninta da ake ganin kowane shugaba ya zo bai karewa bai wanyewa lafiya. A kai ka yarda da wannan, ba wanyewa lafiya, duk wanda ya zo haka za a yi ta?
To ai wato an kafa hukumar da kyakkyawar manufa, to amma kuma tun da ba ta da yanci, hukuma ce da ke ƙarƙashin wani, to idan ana so a yi amfani da ita dole a yi amfani da ita, ko shi jagoranta yana so ko ba so, tun da naɗa shi aka yi, in aka ba shi umarni dole bi. Amma in dai ana so wannan hukuma ta EFCC a ce tana aikinta, to a ba ta yancin gashin kanta, ya zama da ba ta ƙarƙashin kowa ita ma.
Kamar yadda hukumar zaɓe.
Madalla, kamar ake bi da kamar hukumar zaɓe gashin kanta, to ita ma sai a ba ta gashin kanta. Amma ba da ma da zai yiwu ba, saboda a ƙasar nan akwai wasu mutane da sun fi mai mulki ƙarfi, so za su yi ta'annaki, sannan kuma su suke kawo irin wannan mutane ake ɗora su a gurin mukami, ba za su iya binciken su ba. Kamar shugabancin Hisban Daurawa ne a Kano da yi shi aka bin shugabancin hukumar Hizba.
Hizba.
Amma kuma lokaci zai ga ana abun masha a gidan gwamnati, bai sai je arrest ba ko ya gashi, saboda ne saboda gidan gwamnati ne suka naɗa shi. To haka ne EFCC take, ba zai yiwu ba wanda suka naɗa ka ka je ka saka bincike su ba, baka isa ba.
To ina makomar matasa, musamman irin Abdulrashid Bawa da ake ganin cewa duk da dai zargi ne ake masa, amma wasu na ganin kamar akwai bita da kulle a ciki watakila don a hana makomar matasa kyau.
Wato matasan da in ka duba za ga yawanci matasan da ake ba su mukami yanzu matasa ne da wanda suke ba su mukami ne suka goye su, ko da su ba mukamin su ɗin gurɓatattu ne.
Haka inda saniyar gaba ta sha.
Shi ne ta ba za ta sha. Wannan shi ne abin da yake faruwa a Umar. Amma an san mutane na garin wanda in an kawo su gurin aikin gaskiyar ake so a yi za su yi, amma ba za a kawo su ba.
Ana maganar su ɗan giwa Umar, ana maganar hatta wannan tsohon kwamishinan jihar Kano Wanda ake masa lakabi da Singam, duk an yi ta bahasin cewa ya kamata a naɗa ire-iren su. Kai ya ka?
You see, kaga Singam ya yi aiki da EFCC, ya aiki da Ribadu. Lokacin Ribadu shi ne abin da na operation, kuma a lokacin ta yi tasiri matuƙa. Da haka mutum ne da yake da kyakkyawar shaida, yake da kyakkyawar record a ƙasar nan. In dai gaskiya ake so, me ta hana bashi? A kimo irinsu a ba su mana. Kowa ya ga yadda ya zaɓen Kano, ba yadda aka ba yadda ba a yi ba a bashi cin hanci yaki dalilin da ya sa aka ɗaga shi da aka inconclusive. So irin waɗannan mutane akwai su a Najeriya wanda suna da kishin ƙasar kuma suna da gaskiyar za su yi abu, amma ba za a kawo su ba. Saboda me? Saboda dama ba aikin ake so a yi ba. Wannan shine gaskiyar magana, Umar.
To, mu kalli batun majalisa ta 10 ɗin nan wanda ake ganin kamar za ta iya zama yar amshin shata a cewar saboda duka abin da ɓangaren zartarwa yake so haka aka yi a majalisar. Ka yadda da haka?
Eh, haka ne, tabbas ne. Shi yasa muka yi shiru. Babu wani ƙorafi da Tinubu zai mana yanzu a Najeriya. Duk abin da yake nema ya samu.
Duka.
Duka, da National Assembly, komai da komai, da yana da majority na gwamnoni, yana da Senate, yana da National Assembly, yana da komai komai yanzu yana da shi na tafi da mulki. Da haka yanzu babu wani korafi da zai mana cewa yana sami ko akwai tangarɗa guri kaza ko babu. Shi yasa yanzu mun zuwa masu ido mu gani idan ya taka ba daidai ba, to mun san cewa dama shi ma ba shugabancin ya zo yana.
Amma akwai tangarɗar tattalin arziki ai da tsaro da matsalar tsaro.
In wato ni ban ga alama ta wato tangarɗin tattalin arziki da ake magana fa, duk magana ce kawai ta ya su waye suka handame kuɗin ne. Kuɗin nan fa an san inda yake, ba ba a sani ba. A yau in Tinubu ne ya ga dama, akwai mutane da kawai an matse su, ba ma bashin da ake bi Najeriya ba, kuɗin da za a yi bajet na gaba ma sai an samo su.
A hannunsu.
A hannunsu, ya san su.
Kuma za su taɓu.
Za su taɓu in ya ga dama, tunda shi ne shugaban ƙasa. Yanzu bai fara taɓa su ba, wanda a da can an ƙarfi a taɓa su, mutanen da da za a kira su masu ce ba za su zo ba. So in dai zai yi mulki mai kyau yadda ya ɗauko yanzu, in dai zai ɗore da haka, duk wani abun ba wani abu ba ne, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zai maganin su. Maganin tattalin arzikin nan, ko wannan cire subsidy da kaga yayi, ya daga cikin hanyoyi na gyaran tattalin arziki. Saboda yanzu kawai abin da ake magana shine abin da NNPC take ba federal government a wata, a baya a shekara ba a samu. Saboda me? Saboda da kuɗin ba a san inda yake tafiya ba. Duk sai a ce ana biyan, a daga an cire sama da tiriliyan 2 ko kuma tiriliyan 1 da wani abu, an biya kuɗin subsidy, kuɗin tallafin mai. Ina kuɗi yake tafiya?
Dole akwai abin da ya kamata a yi a wannan ɓangare.
To so amma har yanzu cire wannan wa'ancan kuɗi da ake biya na shirme na marasa amfani da ake sacewa, yanzu su dawo cikin asusun gwamnati. Kuma suna sai da mai yanzu ga man nan, wani a wata, wani a rana da yakan sai da lita 30,000, 40,000 gidan mai, amma yanzu lita 8,000 sai ta kwana 2 bai sayar da ita ba, saboda man ya yi tsada, masu sun daina sayan sa. Mutum ne yana da mota, albashinsa 30,000, cikin tankinsa 40,000, ya kake so yi?
Dole ko ya ajiye mota.
Tankin mota zai cika ko tankin cikinsa ko na iyalinsa? So wallahi wannan cire subsidy ni yayi kyau, yayi daidai.
To, bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu dora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da ɗan siyasa kuma fitaccen mawaƙin siyasa Alhaji Haruna Aliyu Ningi, wanda muke duba kamun ludayin sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wata ɗaya a ofis. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, kada ku je ko'ina. Dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun, kada ku sha'afa dai kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke zuwa muku daga nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke tattaunawa da fitacce kuma mashahurin mawaƙin siyasa kuma ɗan siyasar Alhaji Haruna Aliyu Ningi, inda muke duba kamun ludayin shugaba Bola Ahmed Tinubu na mulkinsa na wata ɗaya da wani abu. Alhaji Haruna, barkamu da dawa.
Masha Allah.
To madalla. To a kamar yadda ka ce, yanzu shugaba Tinubu bai da uzuri tunda ya samu majalisa yadda yake so, amma haka ya kamata a samu demokaradiyya kamar yadda ka yi maganan adawa, duk abin da aka aika majalisa, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, su riƙa amincewa da shi?
To kasan ita wato demokradiyya, kasan daban take da siyasa. Siyasa daban, demokradiyya daban.
To me ya bambanci?
Ita siyasa wato salo ne na neman mulki ta hanyoyin tattaunawa, alƙawarka da cikawa, ta hanyoyin da za a lallami mutane a zo a yi abin da ya dace tare domin kowa ci gajiyarsa. Wani shine siyasa. Amma ita kuma dimokuraɗiyya wani tsari ne da wata ƙasa ta fitar take so ta mulki duniya da shi. Don haka ita wannan tsarin babu ƙa'ida.
Ba ka'ida?
Eh, babu. Za ka iya saba ka'ida, za ka iya karya doka, za ka iya cin amana, za ka iya yin komai. Abin da ake so ne kawai ka samu mulkin ka tafi da shi. Wannan shine bambancin dimokuraɗiyya da siyasa. So dimokuraɗiyya muke yi, tsarin ba namu ba ne, na Amerika ne. Kuma shi akwai cin amana, akwai duk abin da ga dama za ka iya yi ka yi. Shi yasa za ga tun daga primary election zuwa general election za ka ji duk abin koke-koke da korafe-korafe da saba ka'idoji sun yawa.
To kamata ya a koma tsarin Ingila ko kuwa shi din ma duk dai na
Duk ai in dai ba asalin siyasar gaskiya za ka yi ba, to abu in dai irin wa'annan ne duk tafiyar duk ran da kuma ne karatun dan kama. So da haka in Tinubu ya tsara abin da yake so ya masa daidai da mulkinsa, falla alhamdulillah, demokradiyya ta ba shi damar yayi. Amma ko abin da muke so shine wanda ake mulka shine mu gani a ƙasa, mu gani a ƙasa. Ka samu abin da kake so, eh, to ma ka ba mu abin da muke so.
To Ana ganin a shugabancin majalisar nan, musamman ma na mafi marasa rinjaye a majalisa, wasu na ganin cewa likafar Wike ta ci gaba har ma ta shallake ta Atiku, yayin da wasu suke cewa a'a, ba ta nan ake gwada wannan ƙarfi ba.
Shikenan.
A watakila dai akwai yanayin da ya faru da wanda ake ganin kamar na hannun daman shi Wike ne ya samu nasara, amma ba dan
To a gaskiya Atiku ubangidanmu ne, amma yana da rauni ta wajen decision. Ba da ma a ce kana da yara guda biyu, da Abdul Ningi da Tambuwal, duk yaranka ne, kowa ya san su da kai.
Ko duk suna nema.
Kuma duk suna neman mukami ɗaya. A ce ka kasa kiran su, ka ajiye su, ka ce musu wane bari wane yi, ka bas shiga zaɓe, duk su biyun su je su rasa akan wani. Har ga Allah, ubangidan ya yi kuskure ƙato a gurin a siyasance. Yes.
To ya fi cancanta a goyi bayansa cikin su?
Ai kowane yana da experience. Wani ya taɓa yin speaker shekara 4, shi kuma ya yi majority leader, ya sanar kuma ya zo ya yi deputy majority leader a Senate. So da haka sai tsaya ku duba, shi wannan ya taɓa zuwa Senate, wannan bai taɓa zuwa Senate ba.
Amma kuma ya taɓa kakaki.
Amma kuma ya taɓa yin kakakin majalisa. So sai ku tsaya ku duba waye cancanta, wane ne su kuma majalisa. Sai ai kuna da ai a irin wannan tafiyar dole kana da informers wanda za su baka labarin me yake faruwa a cikin wannan gida din.
Sai a yi maslaha, eh.
Da haka za ka san bayani cewa wa aka fi karkata hankali a kai, sai ka ce wane kai ka haƙura saboda abu kaza, me kaza, me kaza, me kaza. Shikenan, a matsayin kan shugaba. Yanzu Tinubu da ya tashi takararsa, kowa ya gani bila ba sa son shi, amma da ya faso kansa fa sai da ya karɓi tiket din, ya ci zaɓensa. Kuma mataimakin sa ko shawara da kowa bai yi ba.
Ya zaɓa.
Kawai ya ɗauko abin single handed da aljihu ya zo ya kawo musu.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba to haka ake son shugaba, har ga Allah.
Akwai abin da ya kamata PDP ta ta gyara.
Akwai abin da kamata Yanzu ko wannan zaɓen da aka yi na speaker da wannan, ai akwai yaransa a speakership, duk kiran su ya ai su bai tara nan, duk yaransa ne, kiran su ya ce musu ga wani za a yi. Ba shi aka yi ba.
Kuma haka aka yi, ƙwarai.
To wannan shine uban gida, shine shugaba. Bai kamata ka bar gidanka ya tafi a shiga yaƙi kan gidanka a rarrabe ba, ba su yiwu ba.
Yadda shugaba Buhari ya yi ta yi a baya.
To ka gani, wannan shine matsalar. Har Allah a nan gurin mai gidan ya yi kuskure, Atiku ya yi kuskure a nan, ya yi kuskure.
To me za a yi zato a kamun ludayin shi a Tinubu, musamman an janye tallafin mai, wanda yawan masana ba ma kai a yau ba duka an nuna alfanun janye wannan tallafi tun da tsirarun mutane ke amfana da shi, amma ana batun janye tallafin lantarki.
Duk da cewa ba mu ga lantarkin ya wadata ba, kuma ana so a tsuga masa kuɗi.
Wato ba wai bai wadata ba ne. Muna da wadatattu da ta shi Najeriya gaba ɗaya, amma sai da ita ake a wasu ƙasashe, kuma tallafin da ake biya ma wutar shi yasa ake kai ta ƙasar wajen, kamar yadda ake kai da mai ne. To ita ma wutar haka ake.
Tunda Najeriya ke baiwa duka waɗannan ƙasashe.
Daga su Nijar, su Chadi, su Benin, su Cameroon, duk Najeriya na ba su wuta. Akan ne gida bai koshi ba a kai waje?
A to ai kila biya suke.
Ko da suna biya, abin da suke biyan ina yake? Ba ma ganin sa.
Ba a mazancen sa.
Ba ma zancen sa. So da haka da ba gara a gano da wutar mu a gida ba, mu sha abin mu biya abin mun san ta mu ce. Amma kura shan mu gadi gadi da karɓar kuɗi, mu da biyan kuɗi wuta mai tsada wasu na sha.
To kila akwai gyaran da za a yi bayan an janye tallafin ta yadda za a ga alfanun.
Ai idan aka janye tallafin, su kansu wancan ƙasashen da ake sayar da wuta ba za su iya biya ba. Dole za su haƙura da ita, su nemi wani sources na wuta su ma. So kaga dole wutar mu za ta dawo Najeriya. Sannan kuma bayan haka, Najeriya na ganin cewa za a yi ƙananan dam dam dam, kusan kowace jiha ma za a bata dama ta yi wutar kanta. To in aka yi haka shikenan, dama abin da muke nema kenan. Inda za mu ci kowace jiha dama ta yi wutar kanta, akwai wuraren da za a yi. Mu yanzu kamar kaga kamar jihar Bauchi, muna da Kafin Zaki Dam. Kafin Zaki Dam ɗin idan an yi shi gaba ɗaya North East zai iya bada wuta, ba ma iya Bauchi ba, North East gaba ɗayan ta zai bata wuta.
Banda ma Daɗin Kowa da ake magana.
To banda Daɗin Kowa. So ka gani, duk wa'annan muna da su. So amma an ƙi a gwamnati ta ƙi ta utilize, wato ta yi amfani da wannan damar domin samar da wutar lantarki.
To ana maganar boda, an buɗe boda ba a buɗe boda ba. Na ga hukumar custom ta ba da ta da sanarwar cewa ita har kawo yanzu fa bata ga wani umarni daga shugaban ƙasa cewa ta buɗe boda ba. Amma mu kalli alfanun rufewa da buɗewa ɗin, kai ya kake kallo? Ya kamata a buɗe boda sakaka komai ya shiga, ko a ci gaba da garkame ta yadda shi shugaba Buhari?
Da aka garkame ta saboda me aka garkame ta? An ce an garkame saboda
Saboda a yi tattalin kayan, to da tsaron da kuma alkinta kayanmu na cikin gida.
Tsaron ya samu? Bai samu ba. Kayan na gida sun yi alkintu? Babu.
Gaskiya ne.
Har gobe kayan yana nan kamar da, ba wani improvement. Sannan kuma sai ya zo ya yi tsada kuma har ya fi na ƙasar wajen. To me ya amfani rufe boda a gurin? Me ya amfani rufe boda? In da mun yadda cewa eh mun rufe boda kar wani kaya ya shigo, to kuma ya kamata namu ma kar mu fitar.
Oh, to me?
Yes, saboda sai mun wadata da shi ne za mu fitar.
Eh, ƙwarai kuwa.
Amma mu ba a shigo da wani ba, sannan kuma namu an fitar, ya zama muna karanci, dole a biyayi tsada. Wannan shine halin da muke ciki a Dole, dole.
Nan dole dalar ma ta yi tsada.
Amma tun da aka ce an rufe shigowa, to sai kuma a rufe fitarwa, mu ci namu. Amma har yanzu manyan nan ba su ba jiki jiki yawan suka gani ba mai cin shinkafa 'yan Najeriya, duk foreign suke ci.
Har shi shugaba Buhari?
Har shi, saboda ana shigo da su. So kaga me amfanin mu kuma hana rufe mana rufe boda abubuwa nan su ci, mu kar mu ci? Duk ba 'yan Najeriya ba ne mu?
Ya ka kalli wannan farashin canjin kuɗi na bai ɗaya, wanda an jiyo ma shi shugaba Tinubu yana cewa da ya so da ya amfana da wannan farashin, shi ma a riƙa bashi a farashin gwamnati yana ba wa mutanensa ko ya amfana, amma saboda ci gaban ƙasa ya zaɓi ya daidaita wannan farashi wannan.
To ai dama wani abin shi ba wata hanya ce ta almundahana.
A ce farashin gwamnati daban.
Eh, farashin gwamnati daban, farashi Ana ƙasa ɗaya kuma a ce farashi daban-daban.
da kasuwa daban.
Kaga it means gwamnati ta zama biyu.
Shi sa aka ce parallel market ma dama.
To ka gani, so kaga bai aka ce parallel kuma ba abu ya zama gasa. So ga wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyi na almundahana, saboda wasu yanzu idan sun yi satan, maimakon su kai inda farashin gwamnati yake, sai su kai bayan kasuwa. Ko sata ce sai su je ko ɓarnar ce da bayan kasuwa ake haɗa yanzu. Yanzu akwai ma'aikatan da in da su yi satar, maimakon su tafi ta banki, sai su tafi gurin 'yan kasuwa, da su suke haɗa baki. Za mu baka dala kaza, za ka tura kaza guri kaza, za ka tura kaza guri haka suke ake sata. Amma inda a ce ba parallel market, wato ba nan kasuwar bayan fage, dole ne in za ka yi mu'amala sai ka da bankin kasa, kuma duk abin da za ka yi yana nan za a gan shi kiri-kiri.
Ƙwarai kuwa.
So wannan shine, to hanya ce ta almundahana wanda ya kamata a soke ta, ko kuma su parallel market a samu dokar cewa kar su kuskura farashin sai wuce na gwamnati kawai.
To ana ta maganar a wannan mako za a miƙa sunayen ministoci Ga kuma naɗe-naɗen da shi wannan shugaba ya fara. Na ga Sanata Shehu Sani yana ta gargaɗin cewa kada ka kuskura ka naɗa tsofaffin gwamnoni a matsayin ministoci. Ana ta yaɗa jita-jita, akwai sunan Ganduje, akwai sunan Masari, akwai wane ne. Kai ya kake hangen a hasashe yanda wannan naɗi da kuma abin da ya kamata a kauce masa?
To, a babin ya kamata, shawara ce mai kyau. Bai kamata a naɗa wani tsohon gwamna a minista ba, saboda duk gwamnati in ka koma jihohinsu za ka je ka samu sun yi badakala, sun yi ta'annaki, sun yi facaka da dukiyar jama'a. Da haka ka ɗauko su ka zo ka sake ba su mukami, kai ma ka yi abin da Buhari ya yi ne lokacin da shugabannin jami'an shugabannin tsaro ya sauke su, sai kuma ministoci da ambassador bayan duk ɓannan da suka aikata. To, the same thing ne irin wannan. So ni na gani a na tunanin duk da cewa shi ma tsohon gwamna ne, ya san cewa ba zai iya manta da mutanen forum ɗinsa ba. To amma da irin wa'annan gare ne mu tsofin gwamnonin da suke da kyakkyawar record ya kawo su a matsayin ministoci da wanda suka sauka yanzu nan.
Me bambancin su?
Shi yasa ce masu kyakkyawar record. Sai a bincika wani ai akwai su, suna nan ɗaiɗaikun su masu wanda suke da kyakkyawar record a jihohinsu, sai ka ɗauko su.
To ita wannan siyasa in babu sakayya ba za ta yiwu a nemo ƙwararrun mutane ko ba 'yan siyasa ba a naɗa su?
Ita sakayya ba sai an baka mukami ba.
To ta ina za a saka maka?
Of course, ga kwangila.
Oh, akwai.
Ga kwangila, za a iya ba kwangila amma ka sakayya. Amma dai a bar gwamnati ta tafi yadda ya kamata, a bar mutanen da suka yi aiki su zo su shiga gwamnati su yi aikin gwamnati kawai, shine abin da ya fi dacewa. So in Tinubu zai tsaya a nan guri ya rufe ido ya yi abin da ya dace, fallandi. In gowa haka ba ya ɗebo gurɓatattu, wannan shirin ginin da ya fara, to za su zo su rushe shi, don waɗannan tsohon gwamnonin ba su da imani kwata-kwata.
To ba a san wane ne ministan kuɗi da kuma ministan tsaro ba, amma mu kalli naɗin da aka yi wa Malam Nuhu Ribadu a matsayin ɗan sanda na farko cikin shekaru 24 da aka dawo wannan mulkin dimokuraɗiyya, duka sojoji suke riƙe wannan ofis. Wannan matsala ta tsaro a arewa take, yaya kake kallon wannan sabon tsari na ɗan sanda a ba shugaban ƙasa?
To shi fa soja, wato ka gane kuskuren da aka samu shi ne, shi fa soja don yaƙi aka yi shi.
Na ƙasa da ƙasa.
Na ƙasa da ƙasa, ba wai harkar cikin gida ba. Tun da yanzu ba yaƙi muke da shi ba, a mai da soja bariki, ya koma barikinsa. Shi ɗan sanda dama shi ke da harkar abin da ya shafi cikin gida, kuma su ne suka fi damun mu. So da in ka sa ɗan sanda, duk maganar tsaron na magana ce ta bayani, shi ɗaukar mataki. So in dai gaske za a yi, ni ban ga wani matsala don an sa Nuhu Ribadu a wannan matsayi ba. Abin da ake buƙata shine bayanai, a samu bayanai, a samu bayanai. Sannan kuma ba shi ne zai shugaban kasa ne ya ba da umarni a kaza, shi iya tasa shawara ce. Shi yasa aka ce advisor. Zai biyo shugaban kasa shawara ne cewa a harkar tsaro a guri kaza, a guri kaza mun samu bayanai kaza, amma ga shawara Abin da ya kamata a yi.
abin da ya kamata.
Wannan shi kenan, shi shugaban kasa shi ke ba da umarni. So ko dan scout ka kawo gurin ka ajiye, in dai shawarar zai ba, it's all the same. Ba shi ne mai yanke decision din ba, shugaban kasa ne, sai ya ga dama ya amfani da shawara.
Wato ko da sakayya ce aka yi masa, kamar yadda wasu ke ganin yaransa ne na tsawon shekaru da dama, in dai an aje kwarya a gurbinta shi
Ba matsala, ba matsala, ba matsala. Saboda an Nuhu Ribadu dan sanda ne da shi ma ya yi ƙoƙari tunda shi aka fara EFCC, kuma kowa ya ga iya ƙoƙarin da yi. So da haka dole mu kyauta masa zato akan mukamin da aka bashi. Kuma shi yanzu ya sani cewa wannan mukamin da aka bashi, an bashi ne a matsayin wani gagarumar jarabawa. Domin ne domin akwai wanda suka fi shi ba a basu ba, amma shi an bashi saboda me? Saboda yadda da kuma abin da ake tunanin zai iya akai.
Kwanan nan tsohon gwamnan jihar Zamfara a Sani Ahmad Sani Yariman Bakura ya ba shugaban kasa shawara cewa hanyar da za a bi a magance matsalar tsaro a yankin arewa ta yamma shine sulhu, a kira waɗannan 'yan bindiga a yi sulhu da su. To ba a dai ji a martanin da shugaban ƙasa ya yi akan wannan ba, amma wannan sulhu zai ko magance waɗannan matsaloli?
To ai sai ka zauna da mutum da ka san me matsalarsa. Abin da ya sa Buhari ya failing kenan. Buhari bai taɓa zama da mutanen nan ba.
Sai aka bawa gwamnoni dai, wasu sun kwatanta zama.
Lokacin da Umaru ya zo ake fama da tsigarin yan Niger Delta, zama yayi da su.
Ya zama.
Ya ce me matsalan ku? Suka ce ga su. Ya ce to za mu yi kaza, za mu yi kaza, kaza kuma ku yi haƙuri da shi, kaza ku yi haƙuri da shi. Mun yadda? Aka ce an yadda. Shikenan. Su shi su ne kake ganin sa ko addini ya wajabta. So in dai ana so a samu tsaron, a yi zaman da su: menene matsalar ku? Ga matsalar mu, ga matsalar mu. To a cikin matsalar ku za mu iya muku maganin kaza, amma kaza ku haƙura da shi saboda hali da ake cikin tattalin arziki ko wani abu. Kun yadda? Mun yadda. Kun yadda? Mun yadda. Shikenan.
So wannan dai hanya ce mai bullewa, duk da wasu na ganin cewa idan mutane suna bore ana yawan sulhu da su kuma kowa ma zai yi ta.
Wannan ba bore ba ne, wannan ba bore ba ne. Wasu satin mutane da suke ganin cewa ba su da aikin yi, da suna da shi, yanzu kuma wannan aikin yin an hana su yi, kuma dole a rayu. Da haka hanyar da za su rayu ce aka ɗauko ta. Sannan yawancinsu kuma za ka samu cewa wannan duk da ke ganin su Fulani da ake duk iya na abinci suke samu. Akwai wasu satin mutane wanda suna cikin gwamnati a bayan fili da su suke amfani.
A bayan
Da su suke amfani. Saboda in ka sa ka samu Fulani ne, wata bindigar da yake saya, sai ka sai ina ke sayanta, ina zai samu kuɗin da zai fara sayanta. Mutumin da in ya je kidnapping da aka gama 30,000 ake bashi ko 40,000.
Ina mai san zai ma sayo ta ma
yana ya san zai siyo ta. Duk inda bindiga ta fito, in dai mai sashi ce, to daga hannun jami'in tsaro take. Babu wanda yake da hurumin samun ko kuma amfani da bindiga ko sarrafa ta sai jami'in tsaro. So duk inda ana suka fito daga hannun jami'an tsaro ne.
Subhanallah.
So da haka shi an zauna da su ne za a gane ta ina gizo yake sakar. A nan ne za a gano ta ina kuke samun makamai ya ake. To a nan ne bindig da ake ƙoƙari a binne zai fito, wanda shi aka hana yi lokacin Buhari, aka hana zaman da shi, aka ce kawai declare is terrorist.
To Allah ya ba mu dacewa.
Amin domin za ta.
Da yake lokaci yana hararan mu, bari mu koma kan waƙar siyasa, musamman waƙe-waƙe da kai a baya wanda suke nuna haɗin kan ƙasa da ci gabanta da sauransu. Za a yi tsammanin wasu irin waƙe-waƙen nan gaba da za su sake haɗa kan ƙasa kamar yadda gwamnatin Tinubu ta kira Renewed Hope, sake farfado da fata, kyakkyawan fatar da 'yan Najeriya suke da ita?
To, ni wani lokaci shi mawallafi yakan karanta yanayi ne.
No.
Yanzu ka ce min zan iya waƙa kan haɗa kan Najeriya yanzu, ba zan iya maka yanzu ba.
Saboda?
Saboda ban ga alamun ba. Amma in lokacin ya zo na ga factors ɗin na haɗa kan Najeriya suna faruwa, na ga lokacin zan tashi in tafi a nan bara, ba a ce ba rana ba fita rana kaza, ba fita rana kaza ba, in yi abin da na ga dama. Daga lokacin zan tashi in tafi Lagos, in je in kwana 2 3, wani bai ce min kaza ya karɓi ya abin nan. Daga nan na san cewa lokacin haɗin kan Najeriya ya fara zuwa. A lokacin ba sai ka ce mun ba, zan maka waƙa na je guri kaza da ba haka yake ba, na je guri kaza da ba haka, yanzu nan Najeriya ta wannan. Shi haka mawallafi yake.
To sai ya ga zahiri.
Sai ya ga Abin tsiyar, sai yanayin ya zo. Ba sai ka sa ba, kawai shi da kansa an yanayi mai daɗi zai waƙa akai, ko kuma in yawan yanayin ya tsananta zai waƙa akai.
To amma akwai waɗansu da suke waƙa da za su faɗi su sa gishiri su sa magi, ba sai na kama suna ba, watakila za a yi zaton ko za ka iya irin wannan.
Eh, to akwai masu yi. To amma matsalar shi ne in ka yi aka baka yi, an iya wani masu yi ana suna yi don a ba su ɗan abin isani. So an baka bin isanin kwana nawa zai yi? Sannan ka ɗauki abin isanin ka koda da darajar ka a matsayin ka na na ga maka mawallafi malami ne. In dai za a baka wani abu ka faɗi wani abin da ba daidai ba, to akwai wanda za ka je ka faɗi abin da yake daidai ɗin ne ko mutane ba za su yadda ba.
Asali wane ne gwaninka da kake kwaikwayo daga wajensa ne tun farko?
Ni tun farko marigayi Bungudu ne. Shi sanadiyar sa na fara sha'awar waƙar siyasa. Ina yaro da ina yan waƙe-waƙe, amma waƙarsa da ya yi wa 'Yar Adua ita ce sa na fara sha'awar waƙe.
To Shehu 'Yar Aduwa ko Umaru?
A Shehu.
Oh, Shehu.
Shehu 'Yar Aduwa. To shi Bungudu shi ne asalin ne a rayuwata, shi ne mawallafin da ya inspiring ɗina na fara tunanin waƙar siyasa.
To wasu na ganin kamanceceniya tsakanin waƙe-waƙenka da na Garba Gashuwa, eh.
Gashuwa. To yin tana iya yanayin yanki da muke ɗaya, Da haka Hausar mu za su zama kusan iri ɗaya. To shi yasa mutane suke gani kamar cewa waƙoƙin mu suna da kamanceceniya.
Na'am.
Amma ni ban san Garba Gashuwa ma sai a, ba mu taɓa haɗuwa da shi ma, ina ganin sai a 2016.
Wai wai wai.
2016 ne muka fara, lokacin da muka yi ƙungiyar mu ta APC Northern Musician Forum an wacce nace maka na jagoranta da su rana suna da shi. To ita ce a lokacin na da shi. In ba ka ba ni ban san shi ba, kan ji waƙe sa ne, amma ban taɓa haɗuwa da shi ba.
Na'am. To meye makomar waƙe-waƙen siyasa a yau da ake ganin wasu za su iya sarayar da 'yanci don kawai a ba su wani abin goro? Akwai kuma ƙwarin gwiwa daga waɗanda ake ganin su kuma za su jajirce?
Wato har yanzu akwai mutanen da suke da aƙida har gobe har jibi a waƙe-waƙen siyasa. Amma dai har ga Allah masu yi don kuɗin yanzu sun fi yawa. Shi yasa yanzu in ka tsaya ka saurari waƙoƙin siyasa, zaka ji duk waƙoƙin washi ne. Ta koma kamar waƙar su ɗan ƙwairo, ɗan wani jikan wani, ɗan zaki, ɗan kura, a kai ne a shi ne kawai abin da. Amma asalin mai waƙar aƙida tsayawa yake nazari, ya kawo maka maganganu akan abin da ya shafi ƙasa, akan abin da ya shafi al'umma, ko akan abin wannan shine mawallafi na gaskiya da gaskiya. Shine yake yi don kishi. Ko da za ka ji wata ta washin wani, za ka samu sai don abin da ya shafi sarauta ko kuma ya shafi wani abu dai daban, amma dai akan abin da ya shafi ƙasa ne za ka ji shi yana magana akan zahiri da zahiri. To wannan shine
irin wadda gwagwarmayar da su Sa'adu Zungur.
Yawwa, irin ta. To ka gani, so duk haka mu gudun irin su muka koya. Shi yasa muka zo lokacin da nake PDP na zo na waƙa shegiyar uwa, an ga laifi, na ce musu to mu tarbiyyar da muka tashi da ita kenan, duk yadda muke da kai, in ka kauce da kan gaskiya za mu gaya maka. In ka dawo kan hanya fa alhamdulillah, in baka dawo hanya ba, sakamakon da ya biyo ba kada kuka da mu, karkace mu ne muka ci a so haka ne.
Gaskiya ne.
To mun yi waƙar PDP, jam'iyya ta muka yi tallan PDP ta karɓu, aka zo aka fa gwamnati, aka fara sauka daga kan miƙati, muka ce a gyara, aka ki. Muka yaƙa shegiyar uwa domin a gyara ɗan, aka ki. A ƙarshe ne sai da PDP ta faɗi.
Subhanallah. Yanzu dawowa kuma ya
To yanzu dawowa kuma gashi nan, dama tsalle ɗaya yake kai mutum rijiya, amma kuma kafin ya fito zai jima yana. So wannan shine abubuwan da mutane da yawa ba sa fahimta ga mawallafi. Allah yakan ba shi wata baiwa ko basira sai ya faɗi magana. So in kuka tsaya kuka lissafin magana kuka bi ta, za ta yi amfani. In kuka karkace mata, tunda shi mawallafi kirkira yake, shi ba zuwa yake ya kalli rubutun wani ko a'a, Allah ne kan bashi basira sai ya kirkiro abin, sai ga Yawa, abin da idonsa ya gani da abin da tunaninsa ya gwada masa, to shi ke fitarwa.
abin da idonsa ya gani. To masha Allah, Allah ya iya mana.
Amin da girman sa.
To masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya mu kuma jalin zamun shirin, kamar yadda Bahaushe kan ce laifin daɗi karewa. To kamar kullum laifi a wato lokacin ya sake mana halinsa. A madadin shi bakon namu na yau, wato Alhaji Haruna Aliyu Ningi, mashahurin mawaƙin siyasa kuma ɗan siyasa ma da kansa, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i na kamun ludayin shugaba a Bola Ahmad Tinubu na wata ɗaya da 'yan kwanaki a karagar mulki. To a madadin shi bakon da kuma sashen Hausa na wannan kafa, wato Kaftan TV, da kuma sauran ma'aikatan da suka sanya hannu, musamman Blessing da Blessing wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Idris kuma ya sada mu da ku. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance gobe a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shiri. Masalam.